المسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 82 karatu da muke gabatarwa na littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin Qawwamus Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. Darasin mu na yana ɗauke da bayani akan tabbatan fuska ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tabbatar fuska ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan imani da cewa Allah Maɗaukaki yana da zati, wato samuwarsa shi kansa, wajibi ne a kanka ka gaskanta cewa zatin Allah subhanahu wa ta'ala yana da siffofi. Ya fara gabatar da bayani akan siffar fuska ga Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ci gaba insha Allah, mujallar na farko shafi na 84, a ɗaya littafin shafi na 127. Ya ce wa min sifatillahi ta'ala, daga cikin siffofin Allah Maɗaukaki, allati wasafa biha nafsahu, waɗanda Allah ya siffanta zatinsa da su. Mun gabatar da bayani akan annafsu, ma'anarta zati. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da wasu siffofi. Daga cikin waɗannan siffofi ya kawo ayoyi guda biyu na Alƙur'ani. Ƙauluhu, cewar Allah subhanahu wa ta'ala a Suratul Qasas aya ta 88, kullu shay'in halikun, kowane abu mai halaka ne, illa wajhu. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, kowane abu mai halaka ne face fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Da Alƙur'ani shi ya tabbatar da wannan. Aya ta biyu ita ce aya ta 27 ta Suratul Rahman, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Abin da zai tabbata shine fuskar mahalicinka Allah zul jalali, mai cancantar jinjinawa, wal ikram, da yawan karimci. Waɗannan ayoyi guda biyu sun tabbatar da fuska ga Allah Maɗaukaki. Ya ce wa kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya kasance yasta'izu bi wajhi Allahi minan nar, yana neman tsari, yana tawassuli da fuskar Allah, yana neman tsari game da shiga wuta, wal fitan kulliha, da fitintunu baki ɗayansu, wa yas'alu bihi, kuma yana roƙon Allah, yana tawassuli da fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan dalilai suna tabbatar da lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana da fuska. Annabi yana neman tsarin Allah game da shiga wuta, yana tawassuli da fuskar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah ta tawassuli da fuskarsa game da dukkan wasu wata fitina, alfitan kulliha.
Kuma yana roƙon Allah ya yi tawassuli da fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan maganar da ya kawo duka a littafin nan maganar kakan shi ne. Akwai kakansa da ake kira Alhafiz Ibn Manda, wanda ya rasu a hijira ta 395, shekara 1048 da suka wuce. Allah ya masa rahama. Kakansa Ibn Manda yana da littafi sunansa Kitabu Tauhid. Kitabu Tauhid ana samun shi. In ka duba mujallar na 3 shafi na 36, za ka ga duk abin da ya faɗa a nan ya ɗauko ne daga littafin kakan shi. Hatta hadisai da yake kawowa, hadisan wato isnadin kakansa ne. Shi ne ya kawo hadisai guda uku, kuma duka hadisan suna cikin littafin Ibn Manda, Kitabu Tauhid, hadisi na 64. Kaga ya kafa hujja da ayoyin Alkur'ani guda biyu, Suratul Qasas aya ta 88 da Suratul Rahman aya ta 27. A waɗannan gurare a cikin Alkur'ani Allah ya tabbatar yana da fuska, to zai kuma kawo hadisan manzon Allah. Idan aka samu ayar Alkur'ani aka samu hadisin manzon Allah, to an gama. Hadisi na 64, akhbarana Abu Amrin, ya ce Abu Amrin ya ba mu labari, shine Abdul Wahhab bin Muhammad. Akhbarana walidi, ya ce mahaifina ya ban labari, shine Abu Abdullahi Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Akhbarana Khaythamah bin Sulaiman al-Qurashi. حدثنا أبو قلابة الرقاشي sunansa Abdulmalik bin Muhammad al-Basri. Abu Qilaba ar-Raqashi, waɗanda suke da suna Abu Qilaba suna da yawa. Shi wannan asalin sunan shi Abdulmalik bin Muhammad al-Basri. حدثنا يحيى بن حماد الشيباني حدثنا أبو عوانة. أبو عوانة شيني الوضاح بن عبد الله اليشكري. عن الأعمش، ya karbo hadisin daga al-Imam al-A'mash, shine Suleiman bin Mihran al-Asadi. An Mujahidin, shi kuma ya karbo hadisin daga Mujahid tabi'i, almajirin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Amma wannan hadisin Mujahid ya rawaito shi ne daga Abdullah bin Umar. An Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man sa'alakum bi wajhillahi, wanda ya roƙe ku ya yi tawassuli da fuskar Allah, fa'a'atuhu, to ku bashi. Idan mutum ya roƙe ka ya yi tawassuli da fuskar Allah, to idan kana iya bashi ka bashi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kaga manzon Allah ya tabbatar Allah yana da fuska kenan, har ma kuma saboda girmama fuskar Allah, idan an yi tawassuli da wannan siffa na Allah subhanahu wa ta'ala aka roƙe ka, to ya kamata ka bayar. Shi hadisin nan ya zo da lafuzza daban-daban. Wannan lafazi ɗaya ne daga cikin lafuzan da hadisin ya zo da su. An Ibni Umara qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man ista'adha billahi fa'idhuhu, wanda ya nemi tsari da sunan Allah, to ku bashi tsaro. Wa man sa'alakum bi wajhillahi, kuma wanda ya roƙe ku yayi tawassuli da fuskar Allah, fa'atuhu, sai ku bashi. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 254. Wannan ya zo cikin riwaya ta al-Imam Ahmad. Sannan akwai hadisin Abu Dawud, yana Kitabu Zakat, babu atiyati man sa'ala billah. Lafazinsa, an Abdullah bin Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ista'adha billahi fa'aizuhu wa man sa'ala billahi fa'atuhu. Nan ba a ce bi wajhillahi ba. So hadisin ya zo da in mutum ya roƙe ka ya kira sunan Allah kawai, to ka bashi. Wane ka ban don Allah, manzon Allah ya ce to ka bashi. Lafazi na biyu, wane ka ban don fuskar Allah, manzon Allah ya ce ka bashi. Kowane lafazin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5108.
Yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 2567. Sannan lafazi na uku, hadisin Abdullah bin Umar. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man ista'adha billahi fa'aizuhu, wa man sa'alakum billah, wa man sa'alakum billahi fa'atuhu. Wancan lafazi wa man sa'ala billah, wa man sa'ala billah, nan kuma ya ce wa man sa'alakum billah. Bambancin su shine, kana wucewa sai ka ji wani ya ce ku ban don Allah, ko da ba kai ya roƙa ba ka bashi. Lafazi na biyu, idan kai ya roƙa ya haɗa da sunan Allah ka bashi. Lafazi na uku, idan ya roƙe ka ya haɗa da fuskar Allah ka bashi. Su kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar mana da kalmar fuska ga Allah subhanahu wa ta'ala, har ma saboda girmama wannan siffa ta Allah, manzon Allah ya ce idan aka roƙe ka aka kira wannan siffan to ka bayar. Shi ma hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 5109, da Sahihun Nasa'i hadisi na 2566, da Sahihu Targhib hadisi na 967. To waɗannan duka hadisin na Abdullahi bin Umar ne, kamar yadda shi ma ya kawo hadisin a littafin nan, hadisin Abdullahi bin Umar, amma ba shi kaɗai ba ne. Akwai riwaya ta Abdullahi bin Abbas shi ma, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Abdullahi bin Abbas yana Sunan Abi Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisin Abdullahi bin Umar da kuma hadisin Abdullahi bin Abbas game da fuskar Allah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man ista'aza billahi fa'aizuhu, wa man sa'alakum biwajhi llahi fa'atu. Wanda ya nemi tsaro ya yi amfani da sunan Allah, ku bashi tsaro. Wanda ya roƙe ku ya yi amfani da fuskar Allah, ya yi tawassuli da fuskar Allah, to ku bashi. Shi ma hadisin Abdullah bin Abbas ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 620. Sannan akwai riwaya ta biyu ta Abdullah bin Abbas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce: ala ukhbirukum bi sharrin nasi? Kuna so in gaya muku wanda ya fi sharri a duk cikin mutane? Manzon Allah ya tambayi sahabbai, kuna so in gaya muku wanda ya fi sharri a cikin mutane? Wannan hadisin ya zo cikin Sunan Tirmizi a riwaya ta al-Imam Nasa'i. Manzon Allah ya ce: wa ukhbirukum bi sharrin nasi, zan ba ku labari wanda ya fi sharri a cikin mutane, kuna so? Kulna na'am ya Rasulullah. Sahabbai suka ce muna so mu san wa ya fi sharri. Sai manzon Allah ya ce: allazi yus'alu billahi azza wa jalla wala yu'ti bihi. Shine mutumin da za a roƙe shi a ce don Allah, amma ya ki bayarwa. Allah ka tsare mu. Idan aka roƙe ka aka ce don Allah, to ka bayar, in ji manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Sunanun Nasa'i hadisi na 2567 da 68, wanda wannan shi ke nuna girmama Allah Tabaraka wa ta'ala da girmama siffofin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya ce ka bani domin fuskar Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in baka bayar ba, manzon Allah ya ce to kana cikin mafi sharrin mutane, saboda rashin daraja wannan siffa mai girma daga cikin siffofin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan a zamanin sahabbai ba sa wasa da al'amarin addini, ba sa wasa da al'amarin addini saboda girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu a zamanin yanzu mutane suna wulaƙanta addini, saboda haka mutum sai ya amfani da wannan ma ya ta cutar da wasu. Dan girman Allah ka bani, saboda ai ga hadisin manzon Allah, wanda bai bayar ba shine mafi sharrin mutane. In ka dubi Tuhfatul Ahwazi mujallal na 5 shafi na 240, malamai suka ce wannan ba mushkila bace, illa an yahtamma sa'ilu bi adami istihqaqihi. Idan mutum ya hada da girman Allah, ya hada da sunan Allah, ya hada da fuskar Allah, ya roƙe ka, da ka duba sai ka ga bai cancanta ba, ka yi watsi da shi kawai, saboda ai bai girmama fuskar Allah ba shi kansa. Wa yakunu sa'ilu minhuma bi haqqillah wa yuzannu annahu ghayru mustahaqqun. Idan aka yi tsammanin mutum bai cancanta ba, ba lalle ba ne a bashi. Amma mafi kyau Shine ka bashi da Allah idan akwai halin, sai dai ba dole ba ne. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin mutane shine wanda za a roƙe shi a haɗa da fuskar Allah, a haɗa da sunan Allah, da girman Allah, amma ya ƙi bayarwa. Manzon Allah ya ce huwa sharrun nasi, mafi sharrin mutane. Kaga maganar akwai nauyi, wannan shi yasa malamai suke cewa in dai da hali ka bayar yafi, saboda Allah ɗaya ya san munin abin. Domin abin da ake so musulmai shine su girmama siffofin Allah subhanahu wata'ala. Wato shi ya kawo wannan hadisin saboda ya ba mu misali, kamar yadda aka samu fuskar Allah ta ayoyin Alkur'ani, an samu fuskar Allah ta hadisan manzon Allah. Kuma har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙarfafa mana mu girmama wannan siffa ta Allah subhanahu wata'ala. Sai mu je hadisi na gaba, hadisi na 65. Wa akhbarana Abu Amrin, kuma Abu Amrin ya ba mu labari, shine Abdul Wahhab bin Muhammad rahimahullah. Akhbarana walidi, mahaifinmu ya ba mu labari, shine Abu Abdullahi Muhammad ibn Ishaq ibn Manda. Akhbarana Abdullah bin Ibrahim bin Sabbahi. حدثنا أبو مسعود. أخبرنا أبو داود. حدثنا حماد بن سلمة البصري عن ثابت البناني. يا كربو حديث دقا ثابت البناني عن عبد الرحمن بن أبي ليلى، حديث تابعي دقا تابعي. ثابت البناني تابعي، عبد الرحمن بن أبي ليلى شيما تابعي. An Suhaib, wannan hadisin na Suhaibu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Suhaibu ya karbo hadisin daga Annabi fi qaulihi ta'ala, game da aya ta 26 ta suratu Yunusa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata a rayuwarsu na duniya za su samu kyakkyawan sakamako a lahira da kuma ƙari, da kuma ƙari. Idan ka yi mai kyau za a baka mai kyau a lahira, kuma za a ƙara maka. Ƙala, sai manzon Allah ya ce ƙarin da za a yi wa muminai an-nazaru ila wajhi rabbihim, shine za su kalli fuskar mahaliccinsu. Manzon Allah ya ce wannan shine ƙarin da za a yi wa muminai a ranar tashin kiyama. Saboda duk abin da ka yi mai kyau akwai lada wanda za a baka. To bayan wannan ladan fa, idan an shiga aljanna akwai kuma ƙarin da Allah zai yi musu. Wannan ƙarin shine musulmai muminai yan aljanna za su ga fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan sai ya ƙarfafa mana al'amarin da wato muke magana a kai na siffar fuska ga Allah Tabaraka wa ta'ala, har ma kuma za a ga wannan siffa. Kaga siffa ce ta zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ganta. Wato akwai hadisai kusan dai bayanai kashi uku ne wanda darasin nan yake ɗauke da su. Na farko, magana akan ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya kawo hadisin Suhaibu. Shi wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Iman, babu ithbati ru'yatil mu'minina fil akhirah rabbahum subhanahu wa ta'ala. Akwai babi musamman al-Imam Muslim yayi, musulmai za su ga Allah a ranar kiyama. Allah ka samu na ciki. Shine hadisin 266, hadisin Suhaibu wannan hadisin, amma ba riwayar Muslim ya kawo ba, wannan isnadinsa ne. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, manzon Allah ya ce idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ka samu ne. Qala, Annabi ya ce yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai tambayi yan aljanna, turiduna shay'an azidukum, ko kuna son wani abu in ƙara muku? Fa yaquluna, sai su ce alam tubayyib wujuhana, ashe Allah baka sa fuskokinmu sun yi haske ba? Wato lokacin da aka tashi a filin hisabi, kamar yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, wasu fuskoki za su tashi farare, wasu fuskoki baƙaƙe.
Tashi a filin hisabi, da ka kalli fuskar mutum ka san makomarsa za ta yi kyau, domin daga fuska za ka gane makomar mutum a filin hisabi. To shine da Allah ke cewa kuna son ƙari, sai suka ce haba, mu tashi a lahira ka ba mu fuskoki, tashin mu ma daga kabari mun tashi da albishir na cewa mun tsira, saboda muna fitowa fuskokinmu farare ne. Alam tudkhilna aljannata, ashe baka shigar da mu aljanna ba? Wa tunajjina minan nari, kuma ka tsayar da mu daga wuta. Man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka ce an kakkabe shi daga wuta ya tafi aljanna, to ai iya rabo ya samu. Wato yan aljanna suna nuna ma Allah ba su ma bukatan ƙari, wanda shi ke gwada maka ni'imar da ke aljanna Allah ɗaya san yawanta. Allah yake cewa kuna son ƙari, ka suranta ka ce Allah ya tambaye ka kana son ƙari ko a duniya ne bare kuma a lahira. Amma saboda ni'imar aljanna ta kai inda duk ta kai, wallahi suna ganin ba su da buƙata. To shi Allah subhanahu wa ta'ala ba su ma ba da amsa suna so ɗin ba. Fa yakshiful hijaba, sai Allah ya yaye shamaki, in ji manzon Allah. Dama shamakin da ke hana mu mu ga fuskar Allah, wannan shamakin Allah sai ya yaye shi a gidan aljanna, sai su ga Allah. Shine manzon Allah ya ce fama u'tu shay'an ahabba ilaihim, duk kyautan da aka yi musu, ni'imar da suka samu a gidan aljanna, duk daɗin da suka ji, ba ni'imar da tafi girma gare su kamar kallon fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Minan nazari ila rabbihim azza wa jalla. Allah ka samu na ciki. Saboda ka yi sa kallon fuskar Allah ya fi aljanna daɗi. Ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya fi aljanna daɗi ita kanta, in ji manzon Allah. Don annabi ya ce fama u'tu shay'an ahabba ilayhi, a ce an sa mutum a aljanna kuma duk ni'imar da aka bashi aljanna, amma ba ni'imar da ta masa irin ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai ya karanta wannan aya ta 26 ta suratu Yunusa, lilladina ahsanul husna, lalle waɗanda suka yi mai kyau za su samu kyakkyawan sakamako, wa ziyadatun, da kuma ƙari, wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla, ba ka ganin ƙasƙanci, ba ka ganin ƙura a fuskokin waɗannan. Ula'ika ashabul jannati hum fiha khalidun, waɗannan su ne ‘yan aljanna, a cikinta za su dawama. Wannan shine asalin hadisin Suhaibu game da fassaran aya ta 26 ta suratu Yunusa alaihi salam, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin baya ga cewar ya tabbatar Allah yana da fuska, kuma annabi ya ce har ma kuma 'yan aljanna za su ga fuska. So kaga ya tabbata cewa fuska tana cikin siffofin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba shi kaɗai ba ne. Za mu karanta hadisai guda biyu kuma. Akwai hadisin Jabir, hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda, hadisin na muttafaqun alai, hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah. Jabir ya ce qala Rasulullah, manzon Allah ya ce innakum satarawna rabbakum iyanan. Manzon Allah ya ce za ku ga Allah mahaliccinku ƙiri-ƙiri. Kaga idan aka ce iyanan da ido, da idanunka za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan mutum ya shiga aljanna bai ma ga Allah ba, ai nima bata kare ba. Ai ba abin da muke so irin mu ga wanda ya tsara halittan, wanda ya tsara rayuwar nan, ya mana arziki da imani, ya baka gidan aljanna. Ko ka shiga aljanna ba gan shi ba, akwai sauran ni'ima in ka lura. Saboda haka ganin Allah a gidan aljanna cikon ni'ima ne. Jabir ya ce a wata riwaya, kunna julusan inda Rasulillah, akwai lokacin da muke zaune muna tare da manzon Allah, fa nadara ila al-qamari lailatal badari, manzon Allah ya daga ido ya kalli sama, ga wata ta cika. Sai manzon Allah ya ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamara, za ku ga mahaliccinku kamar yanda kuke ganin wannan watan, la tudammuna fi ru'yatihi, ba ku samu wata mushkila wajen ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai manzon Allah ya ce fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Idan za ku iya dagewa Ku dage game da salloli guda biyu, sallar la'asar da sallar asubahi, ku dage. Sai ya karanta wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Ku dage game da sallar asuba da sallar la'asar. Wanda wannan yana cikin dalilai waɗanda suka nuna cewa ganin Allah subhanahu wa ta'ala yana kasancewa wato da bambanci tsakanin mutane, saboda ƙarfin imaninka, yawan ni'imar ganin Allah subhanahu wa ta'ala da za ka yi. Shi yasa manzon Allah ya ce a dage. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, kitabut tauhid, yana fassara wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, hadisi na 6997. Hadisin ya zo a babu fadli salatil asri, Sahihul Bukhari, yana magana akan falalan sallar la'asar. Don wannan hadisin yana gwada maka sallolin nan guda biyu suna da kima ƙwarai, sallar asuba, sallar la'asar, mai da hankali. Ya kawo hadisin 529, yana Sahihu Muslim, babu fadli salatai as-subhi wal asri wal muhafazati alaihima. Al-Imam Muslim yayi babi falalan sallar asuba da ta la'asar da muhimmancin kiyaye waɗannan salloli guda biyu ɗin, kar ka yadda waɗannan salloli su riƙa wuce ka. Shine hadisi 633. Al-Imam Nawawi, sharhu Sahihi Muslim, mujallal na 5, shafin 272, ya ce malaman sunna, as-sahihu alladhi alaihi jumhuru ahli sunna, akasarin malaman sunna abin da suka yadda da shi, annal munafiqina la yarawna, munafikai ba za su ga Allah ba, munafikai ba za su ga Allah ba. Shi yasa kaji aka ce a dage masallar asuba da sallar la'asar, dan munafiki bai iya dage musu. Allah ka tsare mu. So ba daidai ba ne musulmi ya dinga shirga bacci, rana ta fito yana bacci, ba daidai ba ne, musiba ce, tana samar masa wata bakar shaida wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hanga, shi yasa ya ce a mai da hankali a kansu, sallar asuba, sallar la'asar. Ita la'asar sakacin da ake saboda kulawa da duniya, ana can sabga neman kuɗi har lokaci ya ƙure, kaga mutum ya zo yana ƙoƙarin ya yi ta, kuma gashi an riga rana ta nemi faɗuwa. Shine ce kama la yarahu baqil kuffar bi ittifaqil ulama, duk malaman sunna sun ce kafirai ba za su ga Allah ba. Ai kaga an ce a gidan aljanna ne, idan aka ce a gidan aljanna kafiri ai bai shiga aljanna. To sannan idan aka ce a gidan aljanna munafiki ba zai karasa ba, munafikin aqida zai dawwama a wuta, munafikin mu'amala sai bayan ya ɗauki lokaci a wutan kafin zai samu ceto ya shiga aljanna. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san akwai musulman da ba za su isa aljanna har su iya ganin Allah ba, shi yasa ya ce a dage ma waɗannan salloli biyu, saboda ita sallah tana da nauyi ga munafiki. Wannan hadisin Jabir kaga ya ƙarfafa ma hadisin Suhaibu da muka karanta, wanda yana tabbatar da za a ga Allah a ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyanan za a gan shi da idanu, bil uyun, da idanu mutane za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi na uku shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Qais, an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, Annabi ya ce wa ma bainal qaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim, babu abin da ke tsakanin mutane da ganin Allah mahaliccinsu illa rida'ul kibri ala wajhihi fi jannati adn, face wani mayafi na ƙasaita wanda ke kan fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala, wato shamaki wanda ke tsakanin bayi da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 7006, yana fassara wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Yana Sahihu Muslim fi isbati ru'yatil mu'minina fil akhirah rabbahum subhanahu wa ta'ala, hadisi na 265. To abin da yake hana mutane su ga Allah wannan shamaki ne, alhijab. Wannan shamakin ya zo da sunan rida'ul kibri. Idan Allah ya kawar da shi, kamar yadda ya zo a hadisin Suhaibu, idan Allah ya kawar da wannan shamaki mutane sai su ga Allah subhanahu wa ta'ala.
To don haka wannan ayar da malamin nan ya kawo, aya ta suratu Yunus, aya ta 26, lilladina ahsanul husna wa ziyada. Wannan aya ce ta Alqur'ani. Waɗanda suka yi mai kyau za su samu kyakkyawan sakamako a lahira. Wato abin da kai shi za ka samu. Ya kamata mu san da haka. Kamata dinu tudanu, in ka yi mai kyau ka tarar da mai kyau. Don haka mu dage, mu dage mu yi mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ziyada, kuma akwai ƙari. Wannan kalman ziyada, akwai malamin da ake kiransa Alhakami mai littafin Ma'arijul Qabul, yana juz'i na farko shafin 355, ya ce malaman da suka fassara wannan kalma ta az-ziyada bin nazari ila wajhi Allah azza wa jalla, cewa kallon fuskar Allah ita ce az-ziyada, malaman ya ƙirga, ya ce da farko akwai Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, da shi ne jagora, Allah ya ƙara masa yarda. Akwai Aliyu bin Abi Talib, akwai Huzaifatu bin al-Yamani, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abu Musa al-Ash'ari, akwai Ubadatu bin Samit wa ghayruhum min as-sahaba radiyallahu anhum ajma'in. Waɗannan duk sahabbai ne, kuma ba su kenan ba. Sun fassara az-ziyada ta suratu Yunus ɗin nan da cewa ganin Allah ne. Sayyidina Abubakar ya fassara, Sayyidina Ali bin Abi Talib da waɗannan sahabbai da muka ƙirga. In ka dawo ga tabi'ai, akwai Sa'id ibn al-Musayyab, akwai Abdurrahman bin Abi Layla, akwai Abdurrahman bin Sibat, akwai al-Imam Mujahid da Ikrima, akwai Amir bin Sa'd da Ata'u bin Abi Rabah. Sannan malaman farko akwai al-Imam Dhahhak. In ka koma ga tabi'ai akwai Al-Hasan al-Basri, al-Imam Qatada, al-Imam Suddi, Muhammad bin Ishaq, al-Imam Muqatil wa ghayruhum, rahimahumullahu min as-salaf wal khalaf. Waɗannan tun daga sahabbai har zuwa ga tabi'ai, idan aka zo suratu Yunusa, lilladina ahsanu al-husna wa ziyada, waɗanda suka yi mai kyau za su samu kyakkyawan sakamako a lahira, za a musu ƙari, sai a ce za su ga Allah. Sahabbai haka suka ce, tabi'ai haka suka ce, salaf gaba ɗaya haka suka ce. Su kaga idan aka ce ƙarin da za a yi shine ganin fuskar Allah subhanahu wa ta'ala, baka da ikon inkarin wannan. Waɗanda suka riga ka karanta Alƙur'ani sun fassara shi da haka. Don haka haza ijma'u, duk malaman sunna sun tabbatar da za a ga Allah a gidan aljanna, saboda maganar manzon Allah ce. Da wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah a Majmu'u Fatawa, mujallal na 6, shafin 512, ya ce ajma'a salaful ummati wa a'immatuha ala anna al-mu'minina yarawna Allah bi absarihim fil akhirah. Salaful umma wa a'immatuha, duk wani wanda ake ji da shi a tarihin musulunci yayi ilimi, to ya yarda cewa za a ga Allah. Duk wanda ake ji da shi, in ma ta wajen riko da addini ko ta yawan karatu, to gaba ɗaya malamai sun yi ijma'i akan cewa muminai za su ga Allah da idanunsu a lahira. Wa ajma'u ala annahum la yarawnahu fid dunya bi absarihim. Sannan duk malaman sunna karkab daga sahabbai zuwa yau sun yadda cewa ba za a ga Allah da ido a nan duniyan ba, ba zai yiwu ba, saboda halittar namu ba irin wacce za ta iya ganin zatin Allah ba ce. Halittar da Allah ya mana a duniya ba za ta ɗauki ganin zatin Allah ba, ba za ta iya ba. Wannan ya sa Annabi Musa alaihi salam a lokacin da ya nemi ya ga Allah, sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka ganni ba. Halittar da aka yi maka na duniya bai kai ya ɗauki ganina ba. Allah ka ƙara mana tsoronka a zukatanmu. Walam yatanaza'u illa fin nabiyyi. In ma ka ji an yi jayayya game da ganin Allah, to malaman farko sun yi jayayya ne game da ganin annabi. Shin annabi ya ga Allah? Shi annabi, saboda ƙirar annabi daban ce, halittar da Allah ya wa manzon Allah ba irin tamu ba ce, halittarsa daban ce, saboda haka yana ganin abin da ba mu gani, yana jin abin da ba ma iya ji. Halittarsa tana ɗaukan abubuwa da yawa wanda halittar ɗan adam ba za ta iya ɗauka ba. To saboda haka yasa malaman farko aka samu waɗanda ke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah a nan duniya, wanda hujja mafi ƙarfi ita ce shi kansa manzon Allah bai ga Allah ba tabaraka wa ta'ala. Don akwai hadisin da shi da kansa manzon Allah ya ce wa'lamu anna ahadan minkum lan yara rabbahu hatta yamuta. Manzon Allah ya ce ku sani babu wani daga cikinku da zai ga Allah sai ya mutu. Duk dabararka, duk yanda ka so ka ga Allah, in dai kana nan duniyan ne ba za ka gan shi ba. Wane kai? Ba za ka iya ba, saboda halittarmu ba irin wacce za ta ɗauki ganin Allah ba ne. Shi ne sai ya ce amma za ka iya ji mutane suna cewa innal auliya a au gairahum yarallaha bi ainihi fi duniya. Za ka ji wani ya ce maka ai waliyin Allah yana iya ganin Allah. Ya ce to da ka ji mutum ya faɗi wannan fa huwa mubtadi'un dallun, wannan dan bid'a ne, batacce ne. Haka ce ma ai waliyin Allah zai iya ganin Allah, to manzon Allah shi kansa ana magana bai ga Allah ba, to bare wani waliyin Allah. Mukhalifun lil kitabi was sunna wa ijma'i salafil umma. Duk wani malamin da aka ce maka zai iya ganin Allah, to magana ta saba ma alqur'ani, ta saba ma sunnar Manzon Allah, ta saba ma ijma'in fahimtar Ahlus sunna. Kuma ba wai Ibn Taymiyya ne kadai ya faɗi haka ba, Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, al-Imam al-Aini ya faɗa cikin Umdatul Qari, Ibn Hazmi ya faɗa a cikin Al-Fisal, haka na al-Imam az-Zahabi ya faɗa a Siyaru a Alamin Nubala, mujallal na 2 shafi na 167. Al-Imam az-Zahabi ya ce amma ru'yatullahi iyanan fil akhirah, amma a lahira a ga Allah kirikiri da idanu, fa amrun mutayaqqanun, wannan al'amari ne tabbatacce babu shakka. Tawatarat bihi nusus, saboda dalilai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da ɗimbin yawa. Dalilai waɗanda suke tabbatar da za a ga Allah a ranar kiyama suna da yawa. Jama'a a hadisu ha ya ce a tarihi akwai malaman ma da suka tattara hadisan suka yi littafi. Da farko shine al-Imamu Daraqutni, Allah ya mishi rahama. Al-Imamu Daraqutni ya yi littafi musamman akan ganin Allah a lahira. Haka nan al-Imamu Baihaqi wa gairuhuma. Duk wannan bayanin al-Imamu Zahabi ne a littafin Siyaru A'lamin Nubala. Haka shi ma Ibn Kasir, in ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Suratul Qiyama, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, ka dubi fassarar wannan aya, yana mujallad na 4 shafi na 279. Ibn Kasir ya ce wa qad sabatat ru'yatul mu'minina lillahi azza wa jalla fi daril akhirah, cewa mu'mine za su ga Allah a gidan lahira, wannan tabbas ne. Allah ka samu na ciki. Wa fil ahadithi sihahi min turuqin mutawatira inda a'immatul hadisi, an samu hadisai masu ɗimbin yawa ta hanyoyi daban-daban. Waɗannan hanyoyi la yumkinu daf'uha wa la man'uha. Ibn Kasir ya ce ba zai taɓa yiwa ka tunkuɗe su ko ka kawar da su ba. Dalilai da aka samu daga Annabi cewa za a ga Allah sun fi ƙarfin mutum ya yi inkari. Waɗannan malamai da su muke ji a tarihi, da su muke ji, waɗanda muka ƙirga sunayensu. Wanda in ka dubi Sharhul Aqidati Tahawiyya, shi ma malamin yayi magana mai tsawo akai, yana mujallar na farko shafin 209. Al-Usaimin rahimahullah a littafin Liqa'ul Babil Maftuh ya ce annasu yawmal qiyamati salasatu aqsamin, a ranar kiyama mutane kashi uku ne. Kuffarun khullasun, akwai tsantsan kafirai, wa mu'minuna khullasun, akwai tsantsan muminai, sannan akwai tsakatsaki, su ne munafikai. Kaga mutane sun zama kashi uku, Allah ka tsare mu. Amma al-kuffarul khullas fa innahum la yarawna Allah abadan. Kafirai tsantsa ba za su ga Allah ba har abada, ba za su ga Allah ba. Saboda Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Su game da Allah a ranan za a musu shamaki. An rabbihim yawma izin lamahjubun. Wannan ayar ba ta ma bukatan wata fassara. Kafirai ana musu shamaki a ranar kiyama game da Allah, ba za su gan shi ba. Muminai fa al-khullas fa yarawna Allah azza wa jalla yawm al-qiyama wa fil janna. A gurare biyu muminai za su ga Allah, wato ganin Allah ba sau ɗaya ba ne. Za a ga Allah a filin hisabi, za a ga Allah a gidan aljanna.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Idan aka ce yawma izin, ranar hisabi, ba wai shiga aljannar ba. Wancan aya ta suratul Nahli, ta suratu Yunusa, ita ce take nuna cewa za a ga Allah a gidan aljanna, lilladina ahsanul husna wa ziyada. Amma wannan ta suratul qiyama, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, wannan a filin hisabi ne. To munafikai a filin hisabi su ma suna ganin Allah subhanahu wa ta'ala, ba shakka. Munafikai suna ganin Allah subhanahu wa ta'ala saboda suna tare da muminai, amma ganin da suke yi ba wancan ganin da aka yaye shamaki daga fuskar Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Almunafiquna fa innahum yarawna Allah fi arsatil qiyama wa la yarawnahu ba'da zalika. Munafikai za su ga Allah filin hisabi, amma ganin ba irin wanda za a yi ma Allah a gidan aljanna ba ne. Wa hadha ashaddu hasratin alaihi. Shine al-Usaymin ya ce to ai wannan babban abin nadama ne ga munafiki, ka ɗanɗana daɗi kuma sai aka hana ka. An yastamti'u bin nazar ila Allah azza wa jalla thumma ba'da dhalika yuhjabuna an. Fa hadhihi aqsamu an-nas yawm al-qiyamah bin nisbati lin-nazar ila rabbi azza wa jalla. Wannan shine wato abin da hujjoji suka nuna cewa mutane kashi uku ne. Akwai waɗanda ba za su ga Allah ba samsam, akwai waɗanda za su ga Allah a filin hisabi ba za su gan shi ba a gidan aljanna, akwai waɗanda za su ga Allah subhanahu wa ta'ala a filin hisabi kuma za su gan shi a gidan aljanna. Shine malamin yayi addu'a, as'alullah an yaj'alana wa iyyakum mimman yarawna rabbahum fi ursatil qiyamati wa ba'da dukhulil janna. Ya Allah, ka sa muna cikin waɗanda za mu ga fuskar ka a filin hisabi, za mu ganka a filin hisabi kuma mu ga fuskarka a gidan aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik. Kafin mu wuce, ya kamata mu bayyana hujja akan cewar za a ga Allah subhanahu wa ta'ala a filin hisabi, wanda ya samu hadisin Abu Huraira da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Hisham bin Sa'd. Ata bin Yazid al-Laythi ya kawo hadisin Abu Huraira yana cewa inna nasan qalu li Rasulillah, akwai mutanen da suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal nara rabbana yawmal qiyamah? Akwai mutanen da suka tambaya Annabi, ya Rasulullah, shin za mu ga Allah mahaliccinmu a ranar kiyama? Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, hal tudaruna fi ru'yatil qamari lailatal badari? Shin akwai abin da ke hana ku ganin wata a lokacin da wata ya cika hasken shi, ka daga ido sama baka gani ba, ba gajimare, ba hadari, ba komi? Manzon Allah qalu la ya Rasulullah, ya ce, hal tudaruna fi shamsi laysa dunaha sahabun? Akwai abin da ke hana ku ganin rana babu hadari in ka daga idon ka sama? Qalu la ya Rasulullah, suka ce babu. Sai manzon Allah ya ce, fa innakum tarawnahu kadhalika, za ku ga Allah kamar haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fi mu sanin Allah shine manzon Allah. Manzon Allah ya ce za ku ga Allah kazalika. To sai Annabi ya yi bayani, ya ce yajma'u Allahu an-nasa yawmal qiyama, Allah zai haɗa mutane a ranar kiyama, za a tara mutane al-awwalina wal akhirin. Allah ka sauke mana wannan tsayuwa. Yajma'u Allahu an-nasa yawmal qiyama fa yaqulu, sai Allah ya ce, man kana ya'budu shay'an falyattabi'hu, duk wanda ya bauta ma wani abu a duniya to ya bi abin shi. Fayattabi'u man kana ya'budu shamsa shamsa, manzon Allah ya ce waɗanda suka bauta ma rana a duniya sai su bi rana. Wa yattabi'u man kana ya'budu al-qamara al-qamara, waɗanda suka bauta ma wata a duniya sai su bi wata. Wa yattabi'u man kana ya'budu tawagita tawagita, har gumaka Allah zai fito da su, duk gunkin da aka bauta mar Allah zai kawo shi. Sai mutum ya ciccibi gunkin da ya bauta masa, kowa sai ya yi rakiyar abin da ya bauta mishi a rayuwar shi. Wa yabqa hadhihi al-ummatu fiha munafiquha, manzon Allah ya ce waɗanda za su rage su ne al'ummar Annabi.
Kuma cikinsu akwai munafikai, akwai munafikai musulmai, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce fa ya'tihimullahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya zo musu fi suratin gairi suratihi allati ya'rifun. Allah zai zo musu a wata sura sabanin surar da suka sani, wanda wannan shi yake nuna Allah zai bayyana ga mutane a filin hisabi a surori daban-daban. Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihu Muslim fi babi ma'rifati tariqir ru'ya, sunan babin kenan, hadisin 267. Kuma hadisin ya zo a Sahihul Bukhari, yana babu siratu jisru jahannama, as-siratu jisru jahannam, hadisi na 6204. Ya zo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri kamar yadda aka samu ta hadisin Abu Huraira. Yana Kitabu Tauhid a Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai zo wa musulmai a filin hisabi suna haɗe da munafikai fi suratin gairi suratihi allati ra'awhu fiha awwala marratin, wanda ke gwada za su ga Allah kamar sau biyu a filin hisabi, kuma kowane gani da aka yi ma Allah, ganin yana bambanta da wancan sura ta farko. Ya tabadda lana Allah fi suratin gairi suratihi allati ra'aynahu fiha awwala marra. Manzon Allah ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai bayyana gare mu a surar da ba ita ce muka gani ba a wancan karo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asbata hatani ru'yatani, yani ru'ya lillahi ta'ala marratain, wanda waɗannan hadisai sun tabbatar mana za a ga Allah sau biyu a filin hisabi, wanda hadisin ya zo cikin Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana zikiru jisr jahannam wa mururun nasi alai. Sannan ba abin mamaki ba ne ganin da za a yi ma Allah a filin hisabi ya fi ma sau biyun, amma waɗannan hadisai sun tabbatar za a ga Allah subhanahu wa ta'ala a filin hisabi ba sau ɗaya ba. Saboda haka yasa Ibn Taymiyya ya magana akai a littafansa kamar Talbis Bayanu Talbisil Jahamiyya a farkon mujallar na 3, da kuma Majmu'u Fatawa mujallar na 6 shafin 455. A hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ya'tihimullahu ta'ala fi suratihi allati ya'rifun, Allah zai zo musu a surar da suka sani. Fa yaqulu, zai ce musu ana rabbukum, ni ne mahaliccinku. Fa yaquluna, za su ce anta rabbuna, ba shakka kai ne mahaliccinmu. Fa yattabi'unahu, manzon Allah ya ce sai mutane su bi Allah. Wa yudrabu siratu baina dhaharai jahannam, to za a kai mutane aljanna sai a ce akwai gada, sai an ƙetara ta kafin na a shiga aljanna. To inda za a rabu da munafikai kenan. Kaga wancan ganin Allah an yi tare da munafikai, amma duk wannan gani da ake ba wancan gani na gidan aljanna ba ne, don wancan gani na gidan aljanna ya fi aljannar daɗi. So wannan sura, surar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ga muminai haɗe da munafikai a filin hisabi, surorin da suka gani bai kai wancan ganin da za a yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala a gidan aljanna. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai Allah ya tambayi yan aljanna kuna son ƙari, sannan zai bayyana wato ga yan aljanna su ga fuskarsa. Manzon Allah ya ce to wa yudrabu siratu, sai a buga siradi baina dhaharai jahannam, akan doron wutar jahannama sai a sa gada, ba mai ƙetarawa sai mumini. Manzon Allah ya ce fa akunu ana wa ummati awwala man yujizu, da ni da al'umma ta mu ne farkon da za mu ƙetara. Idan aka ce shi annabi da al'ummarsa, kaga dai annabi shine na ƙarshe, amma kuma su ne na farkon ƙetare siradi. Akhiruna al-awwaluna. A duniya manzon Allah da al'ummarsa su ne na ƙarshe, amma a lahira su ne na farko. Fa akunu ana wa ummati awwala man yujizu, da ni da al'ummata mu za mu fara ƙetare siradi. Wala yatakallamu yawma idhin illa rusul. Manzon Allah ya ce a ranan babu mai iya magana sai manzannin Allah. Duk wanda ya daga ido ya ga wannan gada hankalinsa zai tashi, shiru zaka ji. Wa da'awar rusul yawma idhin, su kansu manzanni addu'a kawai suke, Allahumma sallim sallim.
Ya Allah ka tsere da bayi. Addu'a da ake ta yi kenan. Su babu shakka za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, za a ga fuskar Allah subhanahu wa ta'ala a gidan aljanna, za a ga Allah subhanahu wa ta'ala a filin hisabi. Al-Uthaymin a littafin Sharhul Wasitiyya shafi na 104 ya ce ya rauna Allah kama ya sha'u subhanahu wa ta'ala, ganin da za a yi ma Allah yanda Allah ya yi nufi ne ba yanda ka yi nufi ba. Fi kaifiyati ru'yatihim iyyahu wa kama yasha'u fi zamani ru'yatihim iyyahu. Lokacin ganin Allah, Allah kaɗai ya sani. Yanda za a ga Allah, Allah kaɗai ya sani. Wa fi jami'il ahwal, ya'ani alal wajhi alladhi yasha'uhu subhanahu ala hadhihi ar-ru'ya, babu wanda zai ce maka ga yanda za a ga Allah, Allah shi ya san yanda mutane za su gan shi da kuma lokacin ganinsa. Fa hina idhin fa inna hadhihi ar-ru'ya la na'lamu kayfiyatiha. Saboda haka abin da kawai Ahlus sunna suke tabbatarwa shine za a ga Allah, amma ba a bayyana yanda za a ga Allah. Kaifiyatuha wannan haramun ne. Bi ma'ana annal insana la ya'lamu kaifa yara rabbahu. Shin ta wace hanya zaka ga Allah subhanahu wata'ala? Babu wanda ya sani. Walakin ma'anar ru'ya ma'lumun annahum yarawna Allah azza wa jalla kama yarawna al-qamara. Manzon Allah ya ce mutane za su ga Allah kamar yadda suke ganin wata, kamar yadda suke ganin rana, lakin ala ayi kaifiyya hazihi la na'lamuha bal kama yasha'u Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mu dawo karatu. Hadisi na ƙarshe shine hadisi na 66, ya ce akhbarana Abu Amrin Abdul Wahhab bin Muhammad akhbarana walidi Abu Abdullah Muhammad bin Ishaq ibn Manda akhbarana Khaythamatu bin Sulaiman al-Qurashi. حدثنا محمد بن عوف الطائي حدثنا أبو المغيرة شيني عبد القدوس بن الحجاج حدثنا أبو بكر بن عبد الله بن أبي مريم عن ضمرة بن حبيب يا كربو حديث دقى ضمرة بن حبيب عن أبي الدرداء وانا حديث أبو الدرداء صحابي منزان الله رضي الله عنه عن زيد بن ثابت sahabi ya karbo daga sahabi, hadisin Zaid bin Sabit, Allah ya kara masa yarda. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala kana yaqulu, annabi ya kasance yana faɗa fi du'a'ihi cikin addu'arsa. Wannan ma addu'ar tana tabbatar da fuska ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kana yaqulu fi du'a'ihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa cikin addu'arsa yana cewa wa as'aluka lazzatan nazari ila wajhika, ya Allah ina roƙonka daɗin kallon fuskarka, daɗin kallon fuskarka. Lazzatun nazari shine daɗin gani, ila wajhika ga fuskarka ya Allah. Wato hadisin yana da tsayi, hadisin ya zo ta riwayar Ammar bin Yasir, hadisin Qais bin Abbad, Qais bin Abbad al-Basri ya ba da labari, wani tabi'i ya ce akwai ranar da Ammar bin Yasir ya mana sallah. Sallah Ammar bin Yasir bil qaumi salatan akhaffaha, ya limanci sallah sai ya zama bai daɗe ba a sallar, yayi ta sako-sako ba a jima ba, ba a daɗe ba. Fa ka'annahum ankaruha, waɗanda suka bi Ammaru a wannan sallar sai suna kamar inkarin sallar, ba a kula da ita ba, kuma gashi Ammaru sahabi ne. Faƙala sai Ammaru ya ce alam utimmar ruku'a wa sujuda, shin ban cika muku ruku'u da sujuda ba ne? Kalu bala, suka ce ka cika ruku'u da sujuda. Kala sai ya ce to wannan sallah da kuka gani haka manzon Allah yake yi. Amma inni da'autu fiha bi du'a'in kana annabi sallallahu alaihi wasallam yad'u biha. Nayi wata addu'a a cikin sallan nan wanda annabi yana yin ta, sai ya karanta musu wannan addu'a. Allahumma bi ilmikal ghaibi, bi ilmikal ghaiba wa qudratika alal khalqi ahyini ma alimta al hayata khairan li wa tawaffani idha alimta al wafata khairan li wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada wa kalimatal ikhlas fi ridha wal ghadab wa as'aluka na'iman la yanfadu wa qurrata aynin la tanqati'u.
Wa as'aluka ar-ridha bil qada'i wa barda al-'aysh ba'da al-maut wa ladhata an-nazari ila wajhika wash-shawqa ila liqa'ika wa a'udhu bika min darra'a mudirratin wa fitnatin mudilla. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Hadisin yana al-Musnad, hadisin ya inganta, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 304 zuwa da 5, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 301. Wannan addu'ar tana daga cikin addu'o'in manzon Allah wanda Ammar bin Yasir ya ba da labari, Abu Darda'i, Zaid bin Sabit. Allahumma bi ilmika al-ghaiba wa qudratika ala al-khalqi. Ya Allah, ina tawassuli da iliminka game da gaibi da iko da kake da shi akan halittunka, ina tawassuli da wannan. Ahyini ma alimtal hayata khairan li, Allah ka raya ni matuƙar kasancewa rayuwa ce tafi alkhairi gare ni. Wa tawaffani, Allah ka amshi raina, idza alimtal wafata khairan li, idan ka san cewa mutuwa ce tafi alkhairi gare ni. Wa as'aluka khashyataka, Allah ina roƙonka ka bani tsoronka. Wannan addu'a tana cikin addu'o'i da mutum ya kamata ya riƙe sosai don ya samu ƙarin tsoron Allah. Wannan addu'ar tana taimaka maka ka samu ƙarin tsoron Allah. Wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, ina roƙonka ka bani damar tsoronka a ɓoye da tsoronka a bayyane. Wa kalimatal ikhlasi fi rida wal ghadab, ina roƙonka ka bani magana ta ikhlasi, maganar gaskiya idan ina cikin ɓacin rai ko ina cikin hali na yarda. Wa as'aluka na'iman la yanfadu, ina roƙonka ka bani ni'imar da ba ta ƙarewa. Wa qurrata ainin la tanqati, da sanyin ido wanda bai katsewa, ni'imar da ba ta katsewa. Wa as'aluka riba bil qada, ina roƙonka ka bani yarda da hukuncinka. Ita ma babbar kyauta ce, don ba kowa yake yarda da hukuncin Allah ba. Idan Allah ya hukunta maka abu sai ka ji kana ranka ya ɓaci, kana son a canza. Idan ka samu yarda da hukuncin Allah, duk halin da ka samu kanka godiya kake ma Allah, baka renawa, baka hangen gaba. Duk abin da Allah ya baka shine naka. Wannan kyauta ce mai girma, Allah ka mana ita. Wa bardal aishi ba'dal mauti, Allah ka bani sanyin rayuwa a bayan mutuwata. Wa ladzatan nazar ila wajhika, da daɗin kallon fuskarka. Kaga inda mahallu shahidi ya fito. Allah ka bani daɗi na kallon fuskarka. Wa shauqa ila liqa'ika, ka bani ƙosawa na haɗuwa da kai, don ba kowa ya ƙosa ya haɗu da Allah ba. Wato wannan ma kyauta ce babba, ka ji kana son haɗuwa da Allah. Wannan sai mutanen farko. Saboda haka yasa sahabbai idan za a tafi yaƙi babu wanda ke fita da nufin ya dawo, saboda ƙosawar su haɗu da Allah. Idan an je yaƙi aka dawo, in kaga mutum yana tsaki to al'amari bai kyau ba, bai shahada ba. Amma wanda duk ya shahada sai a zo ana barka, kun yi sa'a, an yi arziki. To mu yanzu gudun jihadin ma ake da bare shahada ko? Wa yake son ya mutu? Saboda gudun haɗuwa da Allah ake, ba son haɗuwa da Allah ake ba. Wa a'udhu bika min darra'a mudirra, Allah ina neman tsarinka game da cuta mai iya cutar da imani, wa fitnatin mudilla, da kuma fitina da za ta iya batar da mutum. Allah ka raba mu da duk wata fitina da za ta raba mu da imani. Sai ya ce Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allah ka mana kwalliya da ado na imani. Waja'alna hudatan muhtadin, ka sa mu shiryayyu masu shiryar da wasu. Wannan addu'ar tana da albarka ƙwarai. A kanta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya sharhi mai tsawo a littafinsa Tariqul Hijratayn, yana shafin 102. Yace kamalun na'imi fi daril akhirah aidan bihi subhanahu. Ni'ima ba ta cika a lahira sai an gama da zatin Allah. Bi ru'yatihi, ganin Allah ni'ima ce. Sama'i kalamihi, jin maganar Allah ni'ima ce. Qurbuhu, kusantar Allah ni'ima ce. Ridwanuhu, samun yardan Allah ni'ima ce. Kuma duk waɗannan ana ba ma 'yan aljanna. Allah yana yarda da su, Allah yana magana da su, Allah yana kusantar su, Allah yana nuna musu zatinsa. La kama yaz'umu man yaz'umu annahu la lazzata fil akhirah illa bil makhluqi.
Shine Ibn al-Qayyim ya ce duk malamin da kaji ya ce maka a lahira babu wani abu mai daɗi sai wanda aka ci ko aka sha, to bai ma san hadisin manzon Allah ba. Balil lazza wan na'imu tammu fi hazzihim min al-khaliq ta'ala a'zamu mimma yaqturu bil bali. Ni'ima mafi girma wanda ɗan adam yake ƙosawar ya haɗu da ita, ita ce ni'imar ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan addu'ar kawai ma ai ta ishe ka, wanda annabi ya ce wa as'aluka ridha bil qada'i wa bardal aishi ba'da al mauti wa ladhatan nazari ila wajhika. Allah ka bani daɗin ganin fuskarka. Ashe ganin fuskar Allah akwai daɗi, yana da daɗi, ba abin da yafi shi daɗi hatta rayuwar gidan aljanna. Yayi magana akai. To wannan shine bayaninmu na farko. Bayani na biyu kafin mu dakata makaratun nan shine mu sani ya gama magana akan zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu mun fara magana akan siffan zati. Siffan zati, idan aka ce zatin Allah, shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala, shi kansa Allah yana da siffofi. To daga waɗannan siffofi bisa ƙa'ida an kasa su kashi biyu ne. Akwai sifatu zati, akwai sifatul fi'ili. Akwai siffofi na zatin Allah, sannan akwai siffofi na aikin Allah. Aikin Allah subhanahu wa ta'ala yana da siffa, sannan kuma zatin Allah subhanahu wa ta'ala yana da siffa. Idan aka ce me ya bambanta tsakanin siffar zati da siffan aiki, siffa na zati talzamu zata, wannan siffan yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala ko da yaushe. Idan aka ce Allah yana da fuska, fuska siffar zatinsa ne, baya rabuwa da wannan siffa har abada. Idan aka ce Allah yana ji yana gani, ji da gani siffofin zati ne. Ba za a ce akwai lokacin da Allah ke ji da kuma lokacin da baya ji, ko yana gani da lokacin da bai gani. La, duk wata siffa ta zati tana tare da Allah subhanahu wa ta'ala mulazama lil mawsufi da'iman, la tanfaku anhu wala tanfasil fi waqtin min al-awqati. Saboda haka shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana fuska tana cikin siffofin zatinsa, wanda shine ya kawo aya ta 88 ta suratul Qasas da aya ta 27 ta suratul Rahman, wanda wannan shine abin da Ahlus sunna suka tabbata a kai tun daga salaf zamanin farko. Misali, al-Imam Shafi'i ya faɗa, lillahi tabaraka wa ta'ala asma'un wa sifatu. Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye, yana da siffofi. Mun gama magana akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon waɗanda suka sawwaka. Yanzu mun fara magana akan siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ja'a biha kitabuhu wa akhbara biha nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani shi ya zo da bayanin siffofin Allah, haka nan hadisan manzon Allah. Shine al-Imam Shafi'i ya ce wa anna lahu wajhan, kuma lallai ne Allah yana da fuska. Kaga ya gwada fuska siffar Allah Tabaraka wa ta'ala ce. Haka al-Imam Ibn Khuzaima yana da kitabu tauhid. Ibn Khuzaima su ne malaman farko da suka fara rubutu akan aqida. Littafinsa kitabu tauhid yana cikin mafi dadewar littafan tauhidi. Ya rasu a hijira ta 311, shekararsa 1132 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya ji kanshi. Ibn Khuzaima ya ce fa nahnu wa jami'u ulama'ina, mu da duka malamanmu min ahlil Hijaz wa Tihama wal Yaman wal Iraq wa Sham wa Misr. Yana ƙirga duniya, manyan biranen duniya a wancan lokaci. Ya ce mazhabuna, mu mazhabar mu, anna nusbitu lillahi ma asbatahu Allah li nafsihi. Duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa, mu Ahlus sunna muna tabbatar da wannan abin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nuqirru bi zalika bi alsinatina, muna ikirari da harshenmu. Idan Allah ya ce yana da fuska, to muna ikirari da harsunanmu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da fuska. Wa nusaddiqu bi zalika bi qulubina, kuma zukatanmu suna gaskanta abin da Allah ya faɗa, min gairi an nushabbiha wajha khaliqina bi wajhi ahadin min al-makhluqin, ba tare da mun kamanta fuskar Allah da fuskar wata halitta ba.
An ce Allah yana da fuska, mun yadda, amma ba ma kamanta fuskar Allah da fuskar wata daga cikin halittun Allah. Azza rabbuna an yushabbiha al-makhluqin. Azza rabbuna an yushbiha al-makhluqin. Allah ya fi ƙarfin yayi kama da halittunsa. Allah ya fi ƙarfin haka. Wa jalla rabbuna an maqalatil mu'attilin. Waɗanda ke inkarin siffofin Allah, nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin abin da suke zato. Wa azza an yakuna inda ma adaman kama qalahu al-mubtilun, li'anna ma la sifata lahu adam. Akwai waɗanda ke cewa kar a danganta siffa ga Allah gaba ɗaya, kar a ce Allah yana da siffa. To idan aka ce babu siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar ada cewa babu Allah ne, don siffar ita ke tabbatar da samuwan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta'ala Allahu amma yaqulu al-jahmiyyuna alladhina yunkiruna sifati khaliqina alladhi wasafa biha nafsahu fi muhkami tanzilihi wa ala lisani nabiyhi. Tun wancan lokaci aka samu mutanen da suke inkarin siffofin Allah tun dadewa. Kaga tsakaninsa da manzon Allah shekara 200 ne kawai da yan kai tsakanin shi da manzon Allah. Amma tun a wancan lokaci an samu waɗanda ke inkarin siffofin Allah. Saboda haka yasa ya ɗauki alƙalami ya rubuta littafi. Wannan littafin kuma Allah ya masa albarka, yana nan har zuwa yau. Suwaye suke inkarin fuska? Kaga yanzu mu muna tabbatar da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da fuska. Mun ji a cikin Alƙur'ani, mun ji ta bayanin manzon Allah, mun ji ta aqidar sahabban Annabi Muhammad tun daga Sayyiduna Abubakar har zuwa Sayyiduna Ali har zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Waɗannan malamai gaba ɗaya sun yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yana da fuska. So amma fa ba kowa ya yadda Allah yana da fuska ba. Akwai masu inkari, al-mubtadi'a, akwai al-mu'tazila, akwai ar-rafida, masu aqidar Shi'a, su ma ba su yadda Allah yana da fuska ba. Haka nan al-khawarij, wanda cikin su akwai al-ibadiyya, ƙarƙashinta aka samu al-ash'ariyya. Saboda haka akasari ɗariƙu ba su gaskanta cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana da fuska. Don haka in kana karanta Alƙur'ani, kana karanta tafsiri, za ka ga yadda suke canza. Idan an zo aka ambaci alwajhu Alƙur'ani, za ka ga yadda suke canzawa, sai su ba mu alwajhu wata kalma daban. Ba za su bata a matsayin alwajhu ba, saboda su ba su yadda a ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da fuska ba. In kana karanta tafsirin zaka ga inda duk aka ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, zaka ga wani sai ya ce wa yabqa zatu rabbika. Zatu rabbika, ai zati da fuska ba ɗaya bace. Zatin Allah daban da fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ɗaya ba ne. Idan aka ce zatin Allah, ana nufin shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala. Fuska kuwa siffa ce ta zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma sai su fassara fuskar da zatin Allah, ko su fassara fuskar da yardan Allah. Ba za su yadda dai su bar wannan kalma a matsayin fuska yadda Allah shi da kansa ya faɗa ba. To duk inda ka ga wannan a cikin tafsiri, ka tabbata wannan shine at-tahrif. An canza ma'anar abin da shi da kansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Kuma haƙiƙa duk wanda ya wannan yana shirme, saboda hadisin manzon Allah ya riga ya warware komi. Hadisin manzon Allah ya warware komi. Misali, idan aka ce ya buƙa wajhu rabbika, fuskar Allah za ta tabbata, sai ka ce a'a, ba fuska ba ne. Shi kuma hadisin manzon Allah sai ya tabbatar mana fuska ɗin ne, domin akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda aka samu daga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hijabuhu an-nur, shamaki na fuskar Allah haske ne. Law kashafahu, da Allah zai kawar da shamakin, la aharaqat subuhatu wajhihi, da kyallin fuskar Allah ya babbake ma adrakahu basaruhu min khalqihi. Duk halittar da Allah Maɗaukaki ganinsa ya cin mata, wannan halittar za ta babbake, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fuskar Allah subhanahu wa ta'ala tana da shamaki, in ji Annabi. Ashe kaga fuska siffa ce ta zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya ce akwai shamaki Ga wannan fuskar, wanda dalilin haka ya sa halittu ba su lalace ba. In ba dan wannan shamaki ba, manzon Allah ya ce kyallin fuskar Allah, kyallin fuskar Allah. Kaga ana magana kenan akan cewa wata siffa ce ta zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisin 161. Sannan akwai hadisin har yanzu Abu Musa al-Ash'ari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam muka karanta a baya, wa ma bainal qaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim illa rida'ul kibri ala wajhihi fi jannati adn. Manzon Allah ya ce ba abin da ya hana mutane su ga fuskar Allah a gidan aljanna face mayafi na ƙasaita, wannan shamaki da take fuskar Allah. Da an kawar da shamakin, 'yan aljanna sai su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga waɗannan hadisai fiha wato dalilun ala annal wajha ghairu zati, wa nahnu nu'minu bi isbati hadhihi sifa wa la nukayyifuha. Mu Ahlus sunna muna tabbatar da Allah yana da fuska, amma ba ma kamanta fuskar Allah subhanahu wa ta'ala da fuskar wata halitta. Abinda Allah ya faɗa ka tabbatar, wanda shine ka gaskanta Alqur'ani, kuma abinda manzon Allah ya faɗa ka gaskanta ka tabbatar, shine ka gaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan ayoyin da ya kawo suna da mushkila. Mushkilar ita ce kullu shay'in halikun illa wajhahu, komai zai halaka face fuskar Allah, wanda wannan shine yazo a Suratul Qasas aya ta 88. Komai zai halaka face fuskar Allah. Al-Uthaymin yayi magana kan wannan ayar a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujallar na 8, shafi na 180. Yace a nan kullu shay'in halikun illa wajhahu, kowane abu zai halaka face fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce fassara ingantacciya. To a nan za ka ce komai zai halaka face zatin Allah. Idan ka ce komai zai halaka face zatin Allah, fa yuksha an takuna harrafta, kai ma ka canza ma'ana, don Allah bai ce zati a nan ba. Komai zai halaka face fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in aratta bil wajhi nafsu sifa aidan waqa'ta fi mahdhur. Idan kuwa kana nufin fuskar Allah ita ce kadai za ta tsaya, shine al-Usaimin ne ce wa huwa ma zahaba ilaihi ba'd man la yaqdiruna Allah haqqa qadarihi. Akwai waɗanda ba sa girmama Allah, akwai kafirai. Akwai wani kafiri da ya rubuta littafi, sai yake cewa ai Qur'ani ya ce shi kansa Allah ma zai halaka, sai fuskansa ne za ta rage. Shine al-Usaimin ne ce wannan bai san girman Allah ba, to wannan haramun ne. Inna Allah yafni illa wajhuhu, Allah zai halaka shi kansa, fuskarsa kaɗai za ta rage, ba haka ba ne. Ya ce a nan in ka zo fassara kullu shay'in halikun illa wajhahu, idan ka ce komai zai halaka face shi kansa Allah zatinsa, annallaha ta'ala yabqa huwa nafsuhu ma'a isbatil wajhi lillah, babu abin da zai saura face shi kansa Allah da fuskarsa. To babu shakka wannan ita ce fassara ta ƙwarai. Amma idan ka ce komai zai halaka face zatin Allah, to ka canza ma'ana, saboda wannan ita ce aqida ta al-ash'ariyya, at-tahrif, a canza al-wajhu da kalmar az-zatu. Innal wajha ibaratun an zati biduni isbatin wajhi, fa hadha tahrifun wa ghairu maqbul. Al-Usaymin ne ce wannan ba daidai ba ne. So idan ka ce komai zai halaka face shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala tare da fuskarsa mai karamci, illa zatahu al-muttasifa bil wajhi, wa hadha laysa fihi shay'un, wannan babu laifi. لأن الفرق بين هذا وبين قول أهل التحريف أن هؤلاء يقولون إن المراد بالوجه الذات. Abin da ya bambanta fassara na ƙwarai da fassaran da wato masu canza kalmomin Allah suke yi, kai da ka zo fassara wannan gurin sai ka ce komi zai halaka face shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala tare da fuskarsa.
To a nan ka tsira. Amma idan ka ce komi zai halaka face zatin Allah, sai kai shiru, to ka canza alwajhu da azzatu, wanda shine laifi. Wannan yana da kyau mu sani saboda ya shafi tafsirin Alkur'ani. To a ƙarshe yana da kyau in mana wata matashiya, shine mu riƙa sha'awar haɗa kawunanmu da fuskar Allah. Me yasa? Saboda in ka dubi Alkur'ani za ka ga Allah ya yi ta horonmu mu ringa yin haka. Wato duk abin da za ka yi ka sa a ranka saboda fuskar Allah, saboda fuskar Allah, saboda wato ai in ka lura da hadisai da muka karanta, ganin fuskar Allah ya fi aljanna daɗi. Saboda haka duk sa'ilin da za ka yi wani aiki ka ringa sa ma ranka kana son ganin fuskar Allah. Wato Allah ya yaba ma masu yin haka a cikin Alkur'ani a wurare da yawa, mai yawa baka taɓa lura ba. Bari mu ba da misali a Suratul Laili, a ƙarshen Suratul Laili: wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani wanda ke da wata ni'ima da za a saka mishi illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la, sai fa wanda ya ba da dukiyar saboda neman fuskar Allah Maɗaukaki. Kaga ba a ce neman yarda, kar ka fassara da neman yarda. Allah ya ce neman fuskarsa, saboda fuskarsa ɗin nan kaji kimarta. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana game da addu'ar manzon Allah, wanda annabi yana cewa wa shauqa ila liqa'ika, Allah ka sa min wato ƙosawar haɗuwa da kai, wa ladzatan nazari ila wajhika, da jin daɗin kallon fuskarka. Ashe kallon fuskar Allah subhanahu wa ta'ala ni'ima ce babba. Saboda haka ko da sadaka za ka bayar, ka riƙa sa ma kanka kana son a dalilin sadakan nan ka zan cikin waɗanda za su ga fuskar Allah. Shine abin da Allah ya faɗa. Sai Allah ya ce wala saufa yarda. Idan ko yana haka to shi ma da sannu zai yarda da sakamakon da Allah zai bashi. Don haka in ka dawo ga Suratul Insan, Allah yana yabon bayinsa na ƙwarai, ya ce inna ma nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne dan fa mu dace da fuskar Allah. Qur'ani yake faɗi, muna fa ciyar da ku ne don mu dace da fuskar Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman sakayya wurinku, ba ma neman godiya a wurinku. So idan ka koma Suratul Ra'adi aya ta 22, hatta haƙuri in za ka yi, Allah ya ce ka yi haƙurin saboda neman dacewa da fuskar Allah. Allah ya ce wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim, waɗanda suke haƙuri saboda neman dacewa da fuskar mahaliccinsu, wa aqamu salata, suna tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar. Allah ka samu dace da su. Idan ka dawo Suratul Rum aya ta 39, Allah ya ce fa'ati zal qurba haqqahu, makusantanka ka ba su haƙƙinsu, wal miskina, talaka ka ba shi nashi haƙƙi, wa ibn sabil, wa ibn sabili, matafi. Sai Allah ya ce zalika khairun lillazina yuriduna wajha Allah, wannan alkhairi ne ga masu neman su dace da fuskar Allah. Ashe kaga Alqur'ani yana ta kwadaitar da mu fuskar Allah. Ni'ima ta ƙare ga fuskar Allah subhanahu wata'ala. Kaga ya gwada taimako da zaka bayar, haƙuri da zaka yi. Sai a ƙarshen ayan ma Allah madaukake ce wa ma ya ce zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah wa ma ataytum min zakatin, zakkar ma da kuka fitar, turiduna wajha Allah, in dai kun ba da ita saboda kuna da nufin dacewa da fuskar Allah, fa ulaika humul mud'ifuna, waɗannan ana ninninka muku ladansu. Wanda a Suratul Baqara aya ta 272 Allah ma ya mana gargaɗi ya ce wa ma tunfiquna illa ibtiga a wajhillah, kar ma ku ba da komai face niyyar ku ita ce dacewa da fuskar Allah. Kaga hatta sadakar da duk za mu yi, duk abin da za mu yi, to ya zamanto haka, zikirinka ya kasance akan wannan tsari. A Suratul Kahfi aya ta 28 Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina Yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Hatta zikiri da zaka yi da safe, ka yi zikiri da yamma, zikirin ka ɗin nan ka riƙa kudurta kana fatan dacewa da fuskar Allah. Wannan maganar Allah ne da kansa. Shi yasa wato mutane, annabi ya ba mu misali ta inda wannan yake da kima, hatta ta labari wani mai tsawo, babu lokacin da za mu karanta, wanda ya zo a hadisin Abdullah bin Umar. Mutane uku da suke tafiya, suna cikin tafiya a daji, ruwa ya zo, wanda labarin ya zo da riwayoyi daban-daban, suka nemi fakewa a wani kogon dutse. Dutse ya mirgino ya toshe ƙofa. Ya za mu fita? Ce to kowa ya tuna wani aiki mai kyau da ya yi, sai mai tawassuli da wannan aikin. Hadisin in ka dube shi da kyau, manzon Allah ya ce kowane ɗaya daga cikinsu idan ya ambaci wani aiki na ƙwarai da ya yi, kafin ya tawassuli sai ya ce, Allahumma in kunta ta'lamu anni fa'altu zalika ibtiga a wajhika. Ya Allah, in ka sani abin da na yi ɗin nan ban yi shi ba sai don neman dacewa da fuskarka, fafruj anna, Allah ka buɗe mana. Manzon Allah ya ce fa kushifa anhu, sai aka buɗe musu ƙofa suka fita. Hatta tawassuli da aikin da ka yi shi domin dacewa da fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. So a daina canza fuskar Allah da yardan Allah. La, abin da Allah ya ce fuskarsa ka bari a matsayin fuskarsa, wanda akwai ilimi ƙarƙashin wannan, kuma mun ji ainihin ilimin. Fuskar Allah ganinta a kiyama ni'ima ce mafi girma, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafi aljanna daɗi ita kanta. Allah ya sa muna cikin masu shiga aljanna, masu ganin fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gafarta mana kurakurai ya kuma karɓi ayyukan mu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.